To fa, wata sabuwa, labari da ɗumi-ɗumi. Masar da Qatar sun baiwa Hamas sa'o'i 24 su janye dakarunsu daga yankin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila ko kuma su fuskanci hare-hare mafi muni daga Isra'ila. Wanda a yau Juma'a 31 ga watan Oktoban 2025, dakarun Isra'ila suka kashe wani yaro ɗan Falasɗinu a garin Silwan wanda ke kusa da Rafah a yammacin kogin Jordan da sassafen yau. Sai dai Isra'ila ta ce lokaci ya ƙare tun a ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare agogon yankin. Bayan haka Isra'ila ta samu amincewa daga Amurka, Masar da kuma Qatar don kai sababbin hare-hare kan sansanin sojojin Hamas da ke gefenta na layin rawaya wanda ke raba yankin. Layin rawaya wani layi ne da Isra'ila ta zana wanda ke nuna iyakar Hamas da Gaza. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya shaidawa Axios cewa a daren Laraba ne masu shiga tsakani daga Masar da Qatar suka sanar da Hamas cewa tana da sa'o'i 24 kacal don janye mayaƙanta daga gabashin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila. Ya ƙara da cewa idan ba haka ba za ta fuskanci hare-hare mafi muni daga Isra'ila. Ba a bayyana yadda mayaƙan Hamas suka samu kansu a gefe da Isra'ila ke iko da shi ba. Haka zalika, majiyoyi sun ce rarrabuwar bai daidaita sosai ba kuma bai bayyana a wasu wurare ba tun bayan da aka zana shi 'yan makonnin da suka gabata a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta. Ministan Tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce a farkon wannan watan ya umarci rundunar sojojin Isra'ila ta gargaɗi Hamas ta janye ta hanyar tsarin sa ido na Amurka. Jami'an tsaron sun ce har yanzu wasu mayaƙan Hamas na iya kasancewa cikin rumbunan ƙarƙashin ƙasa a yankunan da ke ƙarƙashin iko na Isra'ila. Wannan lamari ya biyo bayan rahotannin da suka ce an kai hare-hare biyu kan sojojin Isra'ila a Rafah yayin tsagaita wuta, wanda Hamas ta musanta cewa tana da hannu a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Idan wannan karin shine karon ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen